Wannan bidiyo zai kasance na farko bayani akan decentralized exchange. A wannan bidiyo za mu tattauna akan menene DEX, ta yaya DEX take aiki, sannan kuma da muhimman abubuwa waɗanda ke cikin decentralized exchange. Amma kafin nan, ga duk wanda yake baƙo a wannan YouTube channel ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing, domin a ciki ne zan dinga kawo videos makamantan waɗannan. Ok, abu na farko wanda ya kamata mu fara bayani a kai shine DEX. Menene DEX? Ma'ana decentralized exchange. Decentralized exchange wata kasuwa ce ta cryptocurrencies wadda ake kasuwanci a cikinta. Ana cinikayya ne ba tare da center ba, ko kuma in ce ba tare da wani third party a tsakankani ba. Za mu iya kulla kasuwanci tsakankanin mai saye ko kuma tsakankanin mai sayarwa ba tare da wani third party ba, ba tare da wani tafinta wanda yake tsakankaninmu ba, kamar yadda ake samu a centralized exchange. A centralized exchange ni ko kai ba mu da ikon da za mu iya sarrafa kuɗaɗenmu. Za mu iya sarrafuwa ne a ƙarƙashin wata crypto exchanger kamar irin Binance ko kuma Bybit ko kuma wata crypto exchanger wadda dai muka sani. So a wannan decentralized exchange babu zancen wannan. Centralized exchange babu center. Kamar yadda kuka ga wa'innan cycle ɗin, to haka decentralized take aiki. Tana aiki ne akan buyer sannan kuma da seller, akan me blockchain, sannan kuma akan tsari na smart contract. Shi wannan smart contract shine ginshiƙin decentralized gaba ɗaya. Kowane token dole ne sai ya bi wannan tsari sannan za a ba shi dama ya iya zama a cikin DEX. Domin decentralized exchange, kamar yadda muka sani, babu mai ita, sannan kuma ba ta jiran karɓar umarni daga wani. Don haka dole ne a ƙirƙiri wani tsari wanda zai zauna a madadin masu siye da kuma masu sayarwa. Madadin a ce akwai wata center wadda ake kai ƙorafi, shine aka goge ta, aka fitar da yanzu tsari wanda yake na smart contract, rubutu ne wanda za a yi na coding, wanda shine zai zauna a madadin mai siye da kuma mai sayarwa, yana sarrafa su, yana sarrafa cinikayyansu domin ya gane mai gaskiya a cikinsu. Domin wannan idan har ka yi approving nashi, ba za ka iya dawowa kuma kai cancelling na wannan ba. Domin smart contract ne, idan aka riga aka rubuta shi to an riga an rubuta kenan, babu zancen a ce za a fasa shi. Kun ga wannan za a iya cewa ci gaba ne. Bayan wannan ma akwai ci gaba waɗanda aka fitas da yawa waɗanda suka fi wannan riba da kuma fa'ida, kamar misali automatic market maker. Wannan tsari ne wanda fasaha ce wadda aka fitas wadda za mu yi bayanin ta a nan gaba. So wannan kun ga yadda tsarin decentralized yake. Sannan kuma smart contract yana da matuƙar muhimmanci a decentralized exchange, kusan a ce shine ginshiƙin komi akan DEX. Bayan wannan, menene fa'idan decentralized exchange? Decentralized exchange tana da fa'idoji da dama. Kaɗan daga ciki shine zan iya fara kasuwanci a cikin decentralized ba tare da na yi KYC ba, ba tare da sun nemi bayani a kaina ba, kama daga hotona har izuwa thumbprint ɗin hannu. Ba su buƙatar komi daga wurina, za su bani muhalli a decentralized exchange. Bayan wannan kuma, wannan decentralized ba ta da central authority wadda ake juya ta kamar yadda ake samu a centralized exchange. Wannan tana tafiya ne akan tsari na smart contract. Kun ga wannan fa'ida ne. Za mu iya cinikayya a cikin shi ba tare da mun jira umarnin kowa ba. Sannan kuma ni kaɗai ba zan iya yadda wani abu ya hita daga ciki ba. Dole sai dai yaddan mu ake nema gaba ɗaya duk wanda yake cikin decentralized. Sannan kuma ta fi sauri bisa centralized exchange. Sannan kuma tana da ƙaramin fees wanda ake samu. Bayan wannan kuma decentralized exchange an fi trading a cikin shi na meme coins waɗanda sun fi bayar da manyan riba a cikin shi. Idan har mun iya fahimtar muhimman abubuwa waɗanda ke cikin decentralized, menene saɓanin haka nan? Saɓanin haka nan, wannan DEX ba za ka iya kai ƙara a ko'ina ba. Ko da wani abu ya auku da kai, babu wani ƙungiya ko kuma wani community wanda za ka kai ma ƙara domin a diba ka. Wannan decentralized tana tafiya ne akan tsari na smart contract. Ko da ka ta tura kuɗi sun tafi a wani wallet wanda ba daidai ba, to ba za su iya dawowa ba. Sam ba za su dawo ba domin an riga an tsara wannan transaction ɗin. Idan har ka riga ka yi approving daga wurinka, ka yarje ma wannan hitarwar kuɗin, to ba za su iya dawowa ba. Domin haka nan tsarin yake kuma ba za a canza shi ba domin ka. Kuma a wannan decentralized exchange ana iya samun ƙarancin liquidity a cikin shi. Ƙarancin liquidity a token yana nuna rashin samun karɓuwa ga investors. Zai iya samun crashing a lokaci guda. Shi yasa za ku ga tokens lokaci guda suna faɗuwa a decentralized. Bayan haka nan kuma ana buɗe coding ga kowa. Kowa zai iya ganin duk wani abu wanda yake tafiya na transaction akan blockchain. To bayan wannan, ta yaya DEX take aiki? DEX tana aiki ne akan wani method na order book.
Misali, idan kai mai saye ko kuma mai sayarwa yana da buƙatar zai saye ko kuma yana da buƙatar zai sayar. To kamar yadda na gaya muku, yana kan tsari ne na smart contract. Don haka kai mai saye da mai sayarwa za ka miƙa kuɗinka ne a kan smart contract, ba wai za ka miƙa ba ne kai tsaye. Za ka yi order ne, shi kuma zai diba order ka ya nemo mai saye ko kuma ya nemo mai sayarwa na wannan token wanda za ka saye. Zai diba ne a cikin tsarukan shi wanda wani shi ma yana da buƙatar irin wannan token ɗin, kai tsaye zai baka dama ka iya swapping nashi, ya iya baka kuɗin da kake buƙata, shi kuma ya karɓi token ɗin ya ba mai buƙatar wannan token ɗin. A wancan lokacin kenan. A wannan lokacin sun fitar da fasaha na AMM, wato Automatic Market Maker. Wannan ba ta da buƙata na jira, ka jira wanda zai siye ko kuma ka jira wanda zai sayar. A gaba za mu yi bayani akan wannan. So idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Bayani na gaba wanda za mu yi shine na automatic market maker domin mu gane yadda take aiki. Domin shi fasaha ne wadda aka fitas wadda ta fi a ce order book wanda ake amfani da shi.